Yanzu haka dai ƙasar Jamhuriyar Kamaru an shiga ɗimuwa a yayin da kotun tsarin mulkin ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru wanda take da alhakin bayyana sakamakon zaɓen da ya gudana na shugaban ƙasar ranar 12 ga watan Oktoba shekarar 2025 ɗin da muke ciki. Yanzu haka dai jagoran 'yan adawa na ƙasar Jamhuriyar Kamaru Issa Tchiroma Bakary, kuma tsohon minista a gwamnatin shugaba Paul Biya, ya yi kira ga cewar muddin dai idan kotun tsarin mulkin na ƙasar bata bayyana sakamakon zaɓen da ake buƙata ba, ya cancanta magoya bayansa da su fito na gabas da yamma wala kudu kuma da arewa a faɗin ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru, an da ya bayyana kansa cewa shine ɗan takarar da ya dace, har ma ya ba da sakamakon zaɓen tun daga gidansa. Sai dai a daidai wannan lokaci hukumomi masu riƙe da madafun ikon ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru sun ja kunnen al'umman ƙasar da cewar kar su yarda su shiga abin da bai gano su ba, musamman ma matasa, na ganin sun fito kan hanyoyi domin nuna boransu. Sun ce idan dai har aka kuskura aka fito, to duk wanda aka damƙa zai fuskanci fushin gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru. Sai dai a daidai wannan lokacin wata mace guda ɗaya tilo ce malaman makaranta ta sheƙa barzau a birnin Garwa na ƙasar Jamhuriyar Kamaru yayin da wani hashashi wanda ya ɓata hanya ya harbe ta. Sannan yanzu haka dai ta ko'ina a faɗin ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru al'umman ƙasar suna cikin ruɗani wanda ake ganin wani abu zai iya faruwa nan da wani lokaci. Kowa yana ta ƙoƙarin neman yadda zai yi ya tsira da rayuwarsa a faɗin ƙasar, an da al'umma da dama suke ganin cewar za su ga abin da ba su taɓa gani ba a wani ƙasar ta Kamaru wanda ta dawwama akan zaman lafiya tun tali-tali. Haka zalika matasa ta ko'ina a faɗin ƙasar sai fitowa suke kan tituna suna ta ife-ife da kuma yin waɗansu abin da bai dace ba. Ko da yake a yanzu haka dai ƙasar ta Kamaru ana ta tarurruka na bayyana wa iyaye da kuma matasan cewar kowa ya shiga taitayinsa domin kar a yi abin da za a zo ana da na sani a ƙasar ta Kamaru baki ɗaya.
A shekarar 1964 tsibirin Zanzibar ya haɗe da yankin Tanganyika domin zama ƙasar Tanzaniya mai mutane miliyan 68. To amma al'ummar Zanzibar ba su haura miliyan 2 ba, waɗanda kashi 98 cikin ɗari ke bin tafarkin addinin Musulunci. A jimlace dai kaso 63 cikin ɗari na al'ummar ƙasar Kiristoci ne. Majalisar Dokokin Tanzaniya ta ƙunshi mambobi 264, wato 214 daga Tanganyika sai 50 daga Zanzibar. Wani abin misali shi ne tagomashin da mata ke da shi a kundin tsarin mulkin ƙasar da ya ware kujeru 113 ga mata kaɗai. A wannan zaɓe na ranar 29 ga wannan wata na Oktobar, 'yan takara 17 ne ke da muradin ɗarewa kan karagar shugabancin Tanzaniya. Sai dai kuma hankali ya fi karkata kan Shugaba Samia Suluhu Hassan ta jam'iyyar Chama Cha Mapinduzi wato CCM, sakamakon yadda hukumomin ƙasar suka haramtawa manyan jigajigan adawa tsayawa takara, daga cikinsu har da Tundu Lissu na jam'iyyar Chadema da ke fuskantar tuhumar cin amanar ƙasa baya da ya buƙaci a sauya kundin zaɓen ƙasar. Akwai kuma Othman Masoud Othman na jam'iyyar Alliance for Change and Transparency, wadda aka fi sani da Wazalendo. Tanzaniya dai ta ninka ƙasar Jamus sau uku da ingantattun tituna masu nagarta da suka karaɗe dukkan sassanta, baya ga ingantaccen tsarin wutar lantarki da layin dogo da kuma intanet. Ko da yake akwai buƙatar ƙara himma daga mahukunta wajen haɓaka fannin ilimi da samar da ayyukan yi. Wannan na daga cikin ƙorafe-ƙorafen da masu zaɓe ke fatan ganin an kyautata. Jam'iyyar CCM ta Shugaba Samia ce ke jagorantar ƙasar tun bayan samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka na Birtaniya a shekarar 1960, bayan damƙa mulki a hannun shugaban nata na farko marigayi Julius Nyerere. Ta yiwu wannan na daga cikin dalilan da ke sanya 'yan ƙasar buƙatar samun sauyin hannu daga masu jan akalar tasu. Ko Samia Hassan za ta iya tsallake wannan siraɗi? Da dama sun nuna farin ciki lokacin da ta ɗare madafun iko a shekarar 2021.
La'akari da gashin ƙunar da 'yan adawa da kafafen yaɗa labarai suka sha a hannun magabacinta marigayi Magufuli. To sai dai jim kaɗan da kammala daidaita zamanta a kan karaga, sai ta ɗora daga inda ya tsaya wajen musgunawa 'yan adawa da sauran 'yan gwagwarmaya. Daga nan ne kuma mulkinta ya shiga shan suka daga ɓangarori daban-daban. Yanzu dai kowa ya wasa wuƙarsa a ƙasar, ya kasa ya tsare domin ganin yadda za ta wanye a lokacin zaɓe.
Ƙasar Cote d'Ivoire ta shiga halin ɗumamar siyasa bayan tsohon shugaban ƙasa Alassane Ouattara, mai shekaru 83, ya bayyana aniyarsa ta sake tsayawa takara a wa'adin shugabanci na huɗu. Wannan mataki ya haifar da muhawara mai zafi a faɗin ƙasar, musamman daga ɓangaren matasa waɗanda ke ganin lokaci ya yi da za a ba sababbin shugabanni dama su taka rawa a harkar siyasa. A wasu sassan birnin Abidjan, ɗaruruwan matasa sun fito kan tituna suna gudanar da zanga-zanga cikin lumana, suna ɗauke da kwalaye masu ɗauke da saƙonnin adawa da tsohon shugaban ƙasa. Wasu daga cikinsu sun bayyana cewa suna son ganin sabon salo da sabbin manufofi da za su inganta rayuwar jama'a, musamman ma wajen samar da ayyukan yi da rage talauci. Sai dai magoya bayan Ouattara sun bayyana goyon bayansu, suna mai cewa ƙwarewarsa da gogewarsa a mulki na da matuƙar amfani wajen tabbatar da ci gaban tattalin arzikin ƙasar da zaman lafiya. Sun ce mulkinsa ya kawo ci gaba a fannoni da dama, ciki har da gine-ginen raya ƙasa da samar da kayayyakin more rayuwa. Masu lura da al'amuran siyasa sun bayyana damuwa cewa wannan yunƙuri na tsohon shugaban ƙasa na iya sake jefa ƙasar cikin tashin hankali idan ba a gudanar da zaɓen cikin adalci da gaskiya ba. Hukumar zaɓe ta ƙasar ta tabbatar da cewa tana ci gaba da shirye-shirye tare da kira ga 'yan ƙasa da su guji tashin hankali su kuma tabbatar da zaman lafiya kafin, lokacin da bayan zaɓen da ake sa ran gudanarwa a ƙarshen wannan shekarar.
Hukumar kiyaye haɗurra ta ƙasa reshen jihar Kaduna FRSC ta gudanar da tattaki a ƙwaryar jihar Kaduna domin tunawa da kuma jan hankali wa al'umma a daidai lokacin da ake tunkarar watanni na ƙarshen shekara waɗanda aka fi sani da Ember Month a turanci. Da yake jawabi ga manema labarai, shugaban sashen hukumar ta FRSC reshen jihar Kaduna, Tijjani Ilyasu, ya bayyana cewa akan samu jerin cunkoso daban-daban, musamman a lokacin da ake tunkarar waɗannan watanni na Ember Month waɗanda suka haɗar da October, November zuwa December a turanci. Ga dai abin da yake shaidawa manema labarai.
Makasudin wannan yin tattaki shine ƙara jan hankalin al'umma cewa yanzu muna cikin watanni guda 4 na ƙarshen shekara wanda muke kiransa a turance da Ember Month. Dukkaninmu mun sani, tunda dukkaninmu muna wannan harka, mun san ana samun ƙaruwar zirga-zirgar ababen hawa a waɗannan watanni, kuma mun san ana samun ƙaruwar haɗarurruka a wannan watanni, kuma mun san cewa wannan haɗarurruka da suke faruwa mu suke shafa, saboda mu ne al'umma, ko dai 'yan uwanmu ko direbobi abokanan aikinmu ko kuma dukiyoyin wasu da suka sa su amana a hannunmu. So da haka ba abu ne na farin ciki da dukkanin wanda yake harkar sufuri zai ga cewa ana samun hatsari bai ji zafi ko rashin jin daɗi a zuciyar shi ba. So wannan makasudi mun yi ne mu nuna mutane cewa su tuna da waɗannan lokaci da muka shigo, kuma su san cewa za mu iya hana haɗarurruka su faru akan tituna. Za mu iya hanawa. Ya za mu yi mu hana? Idan muka tabbatar da cewa dukkanin direba da zai tuka mota na farko sai ma ya cancanta ya tuka mota, izinin tuka mota, kuma ya kware ya iya tukin ta kafin ya tuka.
A nasa ɓangaren, ƙungiyar Union ta NATO ya yi ƙarin bayani a yayin taron da kuma irin goyon bayan da suke samu ga hukumar ta FRSC reshen jihar Kaduna.
Sunana Alai Sa'idu Mustapha Basawa, mataimakin shugaban ƙungiyar NATO na jihar Kaduna kuma state coordinator na wannan ƙungiya. Na farko muna ma Allah subhanahu wata'ala godiya Yadda muka ga wancan shekara lafiya aka yi wannan abun lafiya, gashi bana ma Allah ya kawo mu za a yi wannan abun tare da mu, muna ma Allah godiya akan haka. Sa'an nan muna faɗakar da direbobi kamar yadda ake bayani cewa sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba kai ba. Maimakon mutum ya yi gaggawa ya zama na cewa an samu matsala, gare ya tafi a hankali a samu mafita. Kuma alhamdulillahi yaranmu direbobinmu suna sauraron maganganunmu kuma suna ansawa kuma suna abin da muka ce. Sa'an nan muna mika godiyarmu ga shugaban Road Safety na ƙasa, shi Shehu, akan abubuwan da yake yi, musamman da ya ce za a duba direbobi kuma za a duba motoci akan hanya domin faɗakarwa. Sa'an nan kuma wannan abubuwa da za a yi faɗakar wannan kyauta ne, ba tare da an kama mutane ba. A dai faɗakar da kai, in baka da takardu ka je kai, in kuma baka da direban license ka tabbatar ka yi.
Wannan a kowane shekara Road Safety suna inviting namu, mukan zo da tare da su, su zo su faɗakar da mu, mu kuma mu koma mu je a kira taro state chairman. Muna yin taro every ƙarshe, kowane ƙarshen wata, wanda ana inviting chairman, treasurer, secretary, za su zo mu yi taro. In aka yi taro kuma za a yi caution yadda direbobi su zama masu haƙuri, zama masu biyayya ga dokokin hanya da kuma tuƙi sannu a hankali.
Irin wannan tattaki dai da hukumar ta FRSC ke yi, wadda ke kula da kiyaye haɗura a ɗaukacin Najeriya baki ɗaya, reshen jihar Kaduna, ya gudana a makon nan. Daga jihar Kaduna, Yusuf Jibril Zizo, Bakandamiya TV.
Hukumomin shari'a na ƙasar Tunisia sun tabbatar da cewa ana gudanar da bincike don gano musabbabin haɗarin da kuma waɗanda suka shirya tafiyar ta hanyar da ta saɓa ƙa'ida. Wannan lamarin ya janyo hankali kan mummunan halin da baƙin haure ke ciki yayin ƙoƙarin ƙetare tekun Bahar Rum domin neman rayuwa a ƙasashen Turai. Tun daga shekara ta 2014 fiye da mutane 32,000 ne suka riga mu gidan gaskiya a ƙoƙarinsu na tsallaka Bahar Rum daga Afirka zuwa Turai, kamar yadda Hukumar Kula da Hijira ta Duniya IOM ta tabbatar. Masu lura da lamura sun ce yawan haɗura irin wannan na aukuwa sakamakon talauci, rashin tsaro da rashin aiki a ƙasashen da baƙin hauren ke fitowa.
Ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar ya bayyana cewa lokaci ya yi da Afirka za ta sake fasalin dangantakarta da ƙasashen masu arziki a fagen cinikayya. A cewarsa, yadda ake mu'amala da nahiyar Afirka a halin yanzu ya fi kama da wasa na Minecraft, inda manyan ƙasashe ke amfani da albarkatun ƙasar kawai ba tare da haɗin gwiwa mai fa'ida da ke amfanar da nahiyar ba. Tuggar ya ce wannan tsari ba zai taimaka wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasashen Afirka ba, face idan aka samar da sabuwar manufa ta adalci da daidaito a hulɗar kasuwanci. Ya jaddada cewa Najeriya na kan gaba wajen ganin an kafa sabbin hanyoyi da za su tabbatar da cewa Afirka ba ta kasance mai sayar da albarkatu kawai ba, sai dai da ta koma mai sarrafa su don amfanin al'umma. Ministan ya ƙara da cewa manufar gwamnatin ita ce gina dangantaka ta gaskiya da sauran ƙasashe, wacce za ta samar da ci gaba mai ɗorewa da kuma damar samun riba mai kyau ga ɓangarori biyu. Ya ce lokaci ya yi da Afirka za ta farka ta ringa tsara yarjejeniyoyin da za su kare muradunta a idon duniya.
Ƙasashen Turai, musamman Faransa, na matsa lamba kan EU ta dawo da aikin shirin tsaron iyaka na EUBAM, wanda aka fara tun a shekarar 2005 amma aka dakatar da shi saboda rikice-rikice. A shirye muke mu farfaɗo da aikin EUBAM, amma hakan zai buƙaci amincewar hukumomin Masar da Isra'ila. EU na fatan wannan mataki zai taimaka wajen tabbatar da shigar agaji cikin lumana tare da tabbatar da tsaro a yankin. Kodayake EU ta sha sukar gwamnatin Al-Sisi kan take haƙƙoƙin ɗan adam, Tun bayan karɓar mulki a shekarar 2013, hakan bai hana Masar taka rawar gani a tattaunawar zaman lafiya ba. Masar ta karɓi baƙuncin taron shugabannin ƙasashen duniya da ya kammala tare da rattaba hannu kan yarjejeniyar tsagaita wuta wacce ta kawo ƙarshen yaƙin Gaza. Masar na da muhimmiyar rawa wajen tabbatar da zaman lafiya, domin tana da kusanci da ɓangarorin biyu. A watan Maris shekarar 2024, EU da Masar suka sanya hannu kan wata yarjejeniya ta haɗin kai wacce ta ƙunshi tallafin Euro biliyan 7 ga Masar cikin shekaru 7. Wannan yarjejeniya ta mayar da hankali kan daƙile ƙaura daga Afirka zuwa Turai da kuma inganta tattalin arzikin Masar. Sai dai masana suna ganin yarjejeniyar na da ɓangaren siyasa, domin EU na fatan samun matsayi a teburin tattaunawar zaman lafiya ta ƙasa da ƙasa da ake kira Board of Peace, wanda ake sa ran zai tsara makomar Gaza bayan rikici. Masar na neman daidaita rawarta tsakanin kare muradunta na cikin gida da kuma tabbatar da zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya. Yanzu lokaci ne da duniya ke kallon yadda haɗin gwiwar Masar da EU za ta iya zama ta gaskiya ga makomar Gaza da al'ummar da ke cikin wahala.